Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 47. Bata da strength ɗin, haka yasa bai sha wuya ba wurin saɓule doguwar rigar da ke jikinta ba. Ya shiga matse towel ɗin yana goge mata jikinta. Nan take ta fara fitar da huci cikin bakinta don ji take kamar ana yaye mata zafin jikin nata. Yana kiyaye da duk wani yanayi nata. A hankali ya sha fara sauke numfashi da ɗaya ɗaya. Alamar ta samu bacci kenan. Sai lokacin ya ajiye towel ɗin ya shiga kare mata kallo, musamman cikinta da yake flat ɗinsa. Hannunsa ya kai saman cikinta ya shiga yawo da shi a hankali. Wani daɗi yake ji yana ratsa shi, kana ga wata nutsuwa da yake jin tana ratsa gaɓoɓinsa. Ɗansa ko ɗiyarsa ake kwance a nan, ya faɗa yana latsa daidai saitin mararta, wadda haka yasa ta sakin nishi haɗe da son jirkitawa. Allah mai iko, ya faɗa while face ɗinsa na ɗauke da murmushin daɗi. Wannan kenan. To ko da ta falka, yana zaune gefen gadon, laptop a gabansa. Da gani wani aiki yake. Motsin da ta da ya sa shi saurin kallon inda take kwance. Inda suke sa'ar haɗa idanu, da sauri ta rintsa idanunta tana mai ɗaura hannunta saman goshinta da har yanzu yake sara mata. Hannu ya kai saman wuyanta ya ji temperature ɗin da ya ragu sosai, haka ya sa shi sauke ajiyar zuciya. Fitsari take ji, amma duk da ta yunƙura ta tashi sai ta kasa, sai faman rintsa idanu take yi tana cije bakinta. Ita da ta san tension ɗin da Muzaffar ya sa ta ɗazu bai ishe a ce ya sa ta wannan ciwon ba wanda ke batun zuwa da ranta. To me ya jawo shi? Kada dai wannan alaƙaƙan cikin ne, sai dai kuma kada a ƙara mafi. Let me help you, let me help you, ya faɗa yana miƙar da ita zaune, wanda ya sa ta ta yi lugu za ta ƙara komawa kwance. Haka ya sa shi ya sa saurin ta taro ta ta faɗa jikinsa, fuskar ta ta manna a jikinsa, haka ya bata damar shaƙo ƙamshin turarensa. Nan take ta ji wani daɗi, ta ƙara tusa hancin ta a ƙirjinsa. Fitsarin da take ji yana yasa ta faɗi can ciki, wadda ke nuna rashin lafiya ke ɗawainiya da ita. Ta ce fitsari take ɗauke ta zuwa toilet. Tsayuwa take son yi da kanta ta kasa, haka yasa dan dole shi ya riƙe ta fitsari, duk da yadda take jin zafin yadda yake mata abubuwa a ƙasan zuciyarta. Faɗi take wani abin ma sai rashin lafiya. Deciding ya yi mata wanka ko kuma ko zai rage mata wannan langaɓewar da take, ko za ta ji ƙarfin jikinta. A nan kan ta so turjewa, amma cikin sauƙi ya sake ta, ganin za ta yi baya ta faɗa ya sa ta saurin riƙo hannunsa haɗe da saurin sake numfashi. Shin tsoro dole numfashin tsoro dole ta tsaya yi mata wanka. Ya naɗo ta cikin towel, ya ɗauke ta cik sai saman gado. Har lokacin idanunta a rufe, zuciyarta na mata tururi, tana jin kamar ta rufe shi da duka. Bai shafa mata Vaseline ba don ta ji iska sosai, kada jikin nata ya ƙara yin zafi. Wata simple gown ya saka mata, ya fesa mata turare. Duk abin da yake mata idanunta a kulle. Bakin nan nata a gaba, sai dai ba ƙarya ta ji daɗin jikin, don har ɗan ƙarfin jikinta ma ta ji. Fita ya bai jima ba ya ɗauke da wani round plate medium ya ajiye gabanta inda take zaune. Ta jingina da pillow. Kallon abin da ke kan tire ɗin ta nan take ta ji miyanta ya tsinke. Amma sai ta saurin kawar da kanta kamar bata ga abin gabanta ba. Mufida, eat, ya faɗa yana mata nuni da abincin da ke gabanta. I'm okay, ta faɗa tana mai lumshe idanunta. Duk da yadda yawunta ke tsinkewa. I don't have business with because of my baby eat, ya faɗa yana mai ɗaukar cup ɗin tea da ke tururi. Haushin kalmar sa ta jiyo, wato bai ma damu da ita ba. Ta abin da bai da tabbacin ya zo ko ba zai zo ba yake yi. Haka ta ji hawaye sun silalo mata. Are you jealous? Ya faɗa yana mai kai cup ɗin saitin bakinta. Wannan kenan. To bayan wata 2, lailayo take mai zafi wadda ba ta samun sauƙinsa sai da safe. Da an ce maka maraice ce za ta fara zazzaɓi. Ba shi sauka sai wuraren asubahi. Abinci ma ba kowane iri take ci ba, ba abin da take iya yi wa kanta sai idan ta yi idan shi ya yi mata. School ɗin ma ta bar zuwa, gashi suna gab da fara exam. Ta rame ta yi fari sosai, cikinta ya fara fitowa, ya yi ɗan kuzur da shi. Ni kam me kake so na baki ne Mufida? Ya faɗa yana mai binta da kallo. Yana jin zafin hawayen nata da ke silalowa. Duk abincin da ta ci sai ta amayar da shi, gabaki ɗaya ta galabaita daga ganin yanayinta tana jin jiki. Shi karan kansa yana jin jiki har ya ɗan rame. Ka yi wa Allah ya Muzaffar, ka cire min wannan abin, kada ka bari na mutu, yunwa nake ji, ta faɗa tana ƙara sautin kukanta. Hugging ɗinta a hankali ke shafa bayanta alamar rarrashin ta yake. Maimakon ta shiru sai ma kukanta da ta ƙara ma volume. Sosai suke jin zafin ciwon nan yana hana mata rawar bakin hantsi. Ba ta son cikin, yana kuma wahalar da ita, haka yasa kullum take ƙara jin haushin cikin, tana jin kamar ta kwanta ta tashi a ce ba cikin a jikinta. Cikin kunnenta yake raɗa mata, 7 months ya rage ki rabu da shi, na san kina haƙuri, ki ƙara kan wanda kike, ya faɗa yana hura mata iskar bakinsa cikin kunnenta. Bata ce masa komai ba don ta san ko ta ce ba yi mata zai yi mata shi zai yi ba ma, sai dai ya ƙara tusa mata baƙin ciki. Now me yake son ci? I know you are hungry. Ƙara kwantar da kanta saman ƙirjinsa don ta ji yadda ya yi mata. Ni ka ƙyale ni, I want to sleep. Daga haka bata jima bacci ya ɗauke ta. A nan kwance saman jikinsa.
Ta wani kankame shi. Wannan kenan. Yau za mu je gidanmu, zaki je ko? Da sauri ta girgiza kanta alamar a'a, ba za ta je ba. Don ba taɓa manci zancen ta da ta yi ba 2 months ago. Ta ɗauka gidan yan yankan kai Jahan za ta kai ta. Tun lokacin da ta san asalin wace ce Jahan take ɗar da ita. Ba ta san abin da zai kawo mata matsala. Me yasa ba za ki je ba? Haka kawai Jahan, akwai abubuwan da zan yi a hostel yau, ina so na yi wanki. Kin ga ko tafiyar ba za ta yiwu ba yau, sai dai wata rana ko? Kawai Jahan ta ce tana mai ɗaukawa call ɗin da ya shigo. Ba ta iya jiyo abin da aka ce ma Jahan ɗin cikin waya, sai jin ta yi da ƙarfi ta ce, "What?" Da ƙarfi haɗe da miƙewa tsaye. "Okay, I will be right home now," ta faɗa tana datse kiran. "Hamra, I have to go now. Sai dai gobe." Tana faɗin haka ta wuce, bata ma tsaya ta ji abin da Hamra za ta ce mata ba, ta wuce wata. Wannan kenan. "Will you?" Ta ƙara maimaita masa da idanun nan nata da suka yi wata irin kolo mara misaltuwa. Kwata kwata bai yi tsammanin wannan tambaya daga gare ta. Wannan kenan. Wani irin ihu ya saki haɗe da sakin Leonard ɗin da ke hannunsa, ya nufo inda take kwance, ba alamar nan ba shi. Rungumo ta jikinsa yana girgiza ta, sai dai ba alamar za ta motsa. Diya biya rikice, sai yawo yake da hannunsa saman fuskar ta ta wanke da jini. Jini na zubo mata ta hanci, bai ma lura da bleeding ɗin da take yi ba. Ta ƙasanta ba, miƙewa ya tsaye ɗauke da ita, sai lokacin idanunsa ya kai kan kayansa da suka yi kace-kace da jini. "Ya Rabbi," ya faɗa so soundly, muryarsa ɗauke da tashin hankali. Da ɗan gudun sa ya nufi waje da ita. Direba ɗinsa ke driving, inda yake zaune da ita a baya na jijjiga ta, sai dai ko motsi ba ta yi ba. Handkerchief ɗin da ya sa ya rufe mata hanci inda ya jagab da jini ga ƙasan da ke bleeding kamar ruwa. Daidai ya so danne hawayensa, sai da hawayen suka zo masa. Gani yake kamar direba ba tafiya yake yi ba. "Safe and my baby," Musfi ya faɗa lokacin da nurses ɗin suka amshe ta ga hannunsa. Kada masa kai jira ya nufi ɗakin da aka shiga da ita. Har lokacin ya kasa tsayar da hawayen da ke saman fuskarsa. Tun safe suke hospital ɗin ita, har yanzu ba wani doctor da ya fito balle su ji me ake ciki. Misalin ƙarfe 10 na dare ta haifu, inda ko da ta haifu ta gane wadda ake kanta. Ba duk da haka lokacin ɗaya ta ji duk wata azaba da take ji ta kawo lokacin da ta santalo yaron ta kamar bata yi wani wahala ba. A hankali ta furta, "Ya muka kamun na ga me na haifa. Ko da sau ɗaya ne." Bai musu bai bata yaron, ta daɗe tana kallon sa, so da ƙaunarsa na ƙara wanzuwa a birnin zuciyarta. Ta daɗe ɗauke da yaron tana masa duk wata addu'a da ta zo bakinta. Ƴan uwanta, wato family ɗinta, sun zo sun kuma yi farin ciki da samun ƙaruwar da suke a wannan safiya. Bacci ya ɗauke ta. Cikin bacci da take yin ta ji kamar ana tsinkarar mata a mara ta. Haka yasa ta saurin farkawa da sakin salati. Jiya da ake sukar mata mara. Kamun ka ce mai jini ya balle mata kamar da bakin ƙwarya. A wannan karan duk dauriyar Hemu sai da ya kasa. Gashi tsaye ya kasa saving life ɗinta. Nan take Munira ta amsa kiran Allah, ta ce gagarin ku da. Mutuwar ta firgita dangin Maitama dama da ma wani abokin hulɗa nasu. The baby is safe, sai dai sai kuma ya shiru. She need blood. We are in the same group. So ka ɗibi nawa. Gura biyu na jini aka saka mata, sai dai har aka ƙare saka mata jini bata farka ba. Ba ita farka ba sai wuraren asuba ta buɗe idanunta. Sai mata nauyi kamar wadda aka ninninka wa duka. Ko ina na jikin da ciwo yake mata. Duk wani kula da mara lafiya yana mata, duk wani abu da ya kamata ya mata yana mata, da tarairaya ta yake kamar kwai. Ranar da Munira ta rasu, a ranar mutuwar ta riski Musfi. Sosai ya ji tausayin Hemu, har dai da aka faɗa masa ta bar yaro ne yake faɗa ma Ammi ba zai samu zuwa ba don Mufi ba ta da lafiya. A nan take kira Hemu ya masa gaisuwa haɗe da faɗa masa les reason ɗinsa na rashin ganinsa da ba za su yi ba. Duk wani wanda ya kamata ya kira sai da ya kira kamin ya koma cikin hospital ɗin. Zuwa lokacin ta fara jin dama-dama, sai dai a halin yanzu ba wata shakuwa da ta shiga tsakaninsu. Cause lokacin ta ifti ta bangazo ta ta juya don ganin wane ne a nan wurin, juyawar kafar ta ta bankwale. Sai dai fa ta ga fuskar Ifti. Duk yadda yake so su shaƙu da juna ta ƙi bari, duk wata hanya da ta san za ta sanya su magana ta kulle ta. Wata ɗaya suka a hospital yana kula da ita, baya ga jiya don ganin ya saka ta farin ciki. Zuwa wannan lokacin cikinta ya ɗago rigarta. Wannan kenan. To ganin fara an yi wata Musfi bai neme ta ba, hankalin yayi mata nuni da akwai wani abu da yake shirya mata, amma ko da sau ɗaya bata yi da na sanin abin da ya aikata. Kule yake da yaron sa wanda ya ci suna Muhammad Ashraf, yake kiransa da Big Boy. Kula soyayya yake nuna ma yaron ta hakika hakika yana kewar mahaifiyar yaron, wanda bai san yana mata so mai tsanani ba sai bayan mutuwarta. Idan ka gansa ya rame ya faɗa, kyawunsa da kwarjininsa sun ƙara fitowa. Hatta da kwana 2 da Big Boy ɗinsa wanda ya bulbul da shi da kuma ganin alamar yaron na da kyawun jini. Wannan kenan. To bayan wata 5 cikin jikinta ya fito sosai, ta yi wata rama da ganin ta kasan tana cikin watan haihuwarta. A zuciyarta tana murnar zamanta a gidan nan ya kusa karewa, sai dai kuma tana jin wani zafi a zuciyarta da ta rasa gane na menene. Zaune suke a falo sanye cikin wata doguwar riga wadda ta fito da cikin ta dan wata 9.
Da kwanaki, inda yake a zaune saman ɗaya daga cikin cushion ɗin falon, yana mai yin wani aiki a laptop ɗinsa. Aike aike take satar kallon sa, wadda ta zuciyarta tana halba da ƙarfi da ƙarfi, wadda ta rasa dalili. Da saurin ɗauke kanta ta yi haɗe da miƙewa ta bar falon ta bedroom ɗinta. Kin san Allah, na san Musfi bai ƙyale ni ba akan abin da na yi shegiyar matarsa ba, don a lokacin da ya shigo gidan rana ba abin da ya faru. Na ga son ta kirkira idanunsa. Ba dan an yi wata 6 shi zai sa ya ƙyale ni ba, ba shi zai sa ya ƙyale ni ba fa, sai dai ba zan taɓa nuna gajiyawa ta a gare shi ba. Cikin baccinta take jin ana tsinkar mata mara. Tun tana daurewa har dauriyar ta ta ƙare. Fitsari ta ji kamar zai zubo mata, haka yasa ta nufi toilet. A duƙe ta iya fitsarin, da ƙyar fitsarin ya fito ta ƙasa, haka yasa ta saki kuka wanda ya farkar da Muzaffar da ke bacci. Bai wani jinkiri ba ya nufi suka nufi hospital. Iya wahala ta sha, don har take ba ta iya yin numfashi da ƙarfi. Tun cikin dare take haka har safiya ta waye ana ƙoƙarin cimma wani dare. Sai misalin ƙarfe 8 ta samu ta santalo yarinyar ta mace wadda ta zama photocopy ɗin Musfi. Ba zan iya misalta muku farin cikin da Musfi yake ciki ba a lokacin da ya ɗauki gudan jinin sa wanda ke bacci cikin kitty shoel. A lokacin nan ana ƙoƙarin shirya Mufi, wadda sai da aka yi mata ƙari. Bacci take aka yi sa aka ba ma baby da ake ke hannun amma, wato mahaifiyar Zar, aka bata ruwan zamzam da dabino. Yarinyar ko ta sha, ta sha har kuma lokacin bata nemi nono ba. Amma ta bar ba amma ta bar hospital din ba sai wuraren 11. Wucewar amma ba da jimawa ba Mufida ta tashi daga bacci. Hanta ta kai saman cikin da ta ji shi flat, sai dai har yanzu bai yi da sucewa ba. Wani sanyi da rahama ta ji ya baibaita. Today is the day that she will be single. What about the baby? Wata zuciyarta ta raya mata. Ras ta ji gabanta ya buga. Ba za mata kalli baby ba, balle har ta ji wani abu a dangane da yarinyar. Ta kasa aikata ƙudurinta. Wannan shi ta raya a zuciyarta. A hankali ta miƙe zaune, inda ta kai dubanta inda ya Muzaffar ke tsaye yana kallon baby da ke kwance saman baby bed ɗin tana bacci. Wani son yarinya yake ji yana mamaye sa. Motsin da ya ji ne ya sa shi kallon saitin da Mufi take zaune. Cike da murmushi ya ce, "Are you awake, Mufida? See your princess," ya faɗa yana mai ƙoƙarin ɗauko baby. "Dakata, ya Muzaffar," ta faɗa haɗe da cigaba da faɗin, "A cikin promise ɗin mu ba wannan." "No, it is my turn, my promise," ta faɗa tana mai zolo masa hannu alamar ya bata. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir.